اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya kuma Chief of Staff nashi, Professor Ibn Abdallah, mai girma mai bawa mataimakin shugaban Majalisar Dattawa shawara akan harkokin mata, ba gara ba zago, Hajiya Yadda da Mai Kana Bici, kuma ma'ajin jam'iyyar APC ta jihar Kano, mai girma shugaban wannan club na Barau FC, ɗan gwagwarmaya Alhaji Ibrahim Shita Canji, sauran manyan jami'an wannan club, musamman Ziko da Abdul AP da coach da sauran 'yan wasa da sauran management gaba ɗaya na wannan club, muna gode Allah maɗaukacin sarki bisa ni'imar da ya mana ta ba mu nasara a wannan gasa da aka shiga. A Barau FC club ne wanda yake da tarihi, kuma alhamdulillah na san da addu'o'i da aka yi masa Allah ya bashi nasara a cikin ƙanƙanin lokaci daga NLO zuwa NLL, yanzu kuma gashi an hau Premier. To muna gode mai girma mataimakin shugaban Majalisar Dattawa, Sanata Barau I Jibrin, bisa tsaya wadda ya yi tsayin daka domin ya taimaka wa matasanmu, ɗauke su daga street, wato yawo akan titi da rashin sana'a. Ya ƙirƙiri wannan club, a cikin ikon Allah har wannan club dinga samun nasara bisa jajircewar shi da jajircewar shugaban wannan club da sauran management ɗinsa da duk waɗanda suka shiga ciki suka taimaka. Muna musu addu'a, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Sannan ba dogon jawabi zan ba, amma na so, ko kun ce mun so a yi gagarumin taron da ya wuce wanda aka yi, amma saboda ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, sannan kuma da mutuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, shi yasa a chief of staff zai faɗi message ɗin mataimakin shugaban majalisa cewa ce lallai kada a yi celebration ɗin nan, a dai zo a gaisa da ku kuma a godewa muku gaba ɗaya da mutanen Kano baki ɗaya. Sannan mutane su san cewa wannan club insha Allah ya zo ya zauna dindindin da izinin Allah. Saboda haka muna gode muku ƙwarai da gaske, da fatan za ku ci gaba da jajircewa da addu'a. Allah ya saka duk wanda ya ba da gudunmawa wajen wannan samun nasara. Mun san kun tsaya tsayin daka, an sha turo mana muna Delta, wasu suna addu'a, wasu suna azumi, wasu suna kaza. Da Allah a ci gaba da wannan. Allah ya sa duk alherin da ke cikin wannan Allah ya tabbatar man da shi. Idan akwai kuskure ko sharri, Allah ya kare mu. Ne kowa fatan alheri da fatan Allah ya ci gaba da mu nasara. Jama'a, assalamu alaikum, nagode. Shugaban wannan club, wato Ibrahim Shiti Canji, domin ya sa albarka a cikin salawa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A madadin shugaban ma'aikata na fadar mataimakin shugaban majalisar dattawa, tare da mataimakiya ta musamman akan harkokin mata, SA, wato mai ba mataimakin shugaban majalisar dattawa shawara akan harkokin matasa da wasanni, Muktar Ziko, memba a cikin wannan ƙungiya, Alhaji Abdul AP, memba a cikin wannan ƙungiya, babban bako, wato mai wanda ya wakilci president na wannan ƙungiya, tare da duk manyan baki, team manager da suke cikin wannan ƙungiya, sporting directors da suke cikin wannan ƙungiya, 'yan wasa, management da official, manyan mutanen mu, supporters, lallai muna matuƙar godiya, muna matuƙar godiya, muna matuƙar godiya da wannan ni'ima da Allah ya mana. Lallai Allah ya yi mana ni'ima da mu da kanmu ba mu san girmanta ya kai haka ba. Ga ruwa, ga iska, ga komai, amma kalli yadda kuka yi ƙoƙari kuka fito don nuna farin cikinku da wannan ƙungiya taku.
Hakika ba mu da wani kalamai da za mu gode muku, sai dai mu ƙara yin addu'a Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kanmu, ya ƙara kawo wa matasa wani abu da zai ɗauke musu hankali daga dukkanin abubuwa marasa kyau. Lallai mamallakin wannan ƙungiya, Distinguished Sanata Barau, ya ciri tuta, ya haɗa matasa daga sassa na ƙasa har wasu ƙasashe daban-daban, ya zo ya ƙirƙira wannan abu don tallafa musu da yaya za su gina rayuwarsu ta gobe. So duk wanda ya ma matashi wannan, ina ga ba wanda matasa suke da soyayya a kansa da ya kai shi. A matsayina na ɗan ƙarami, ba ma matashi ba, ƙaninku, abokinku, Allah ya ƙaddara in shugabanci wannan ƙungiyar ba don iyawa ko wayo ko dabara ta kai ba, sai dai hukunci na Allah da kuma yarda da shi mai ƙungiyar, mamallakin ƙungiyar yayi in yi. So lallai ga halin da yau Allah ya kawo ƙungiyar tun daga academy, yau ga ta a premier. So ba mu san irin misali da za mu yi wa sanata na gode mashi da kuma yi masa fatan alkhairi. Allah ya sa, Allah ya sa, Allah ya sa gobe tafi yau. Ubangiji Allah ya sa duk abin da Sanata Barau yake nema a rayuwarsa, Allah ya masa wanda ya fi shi. Mu kuma da ya ba mu amana, Allah ya ba mu ci gaba da riƙe masa amana. Allah, dukkanin wanda ya raɓi Sanata Barau, Ubangiji Allah ya haskaka rayuwarsa, ya ci gaba da ɗaukaka shi.
Rasulullah. Mai ba mataimakin shugaban majalisar dattawa na ƙasa taimako akan harkokin matasa da wasanni, Honorable Ado Lakwaya, mai ba shi shawara akan harkokin mata, Honorable Edda Mai Kana Bichi, shugabannin wannan ƙungiya, 'yan wasa, magoya baya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba da daɗewa ba muka zo nan domin ƙaddamar da wannan wato club, amma kamar yadda aka faɗa, nasara tana zuwa a hankali take ta shigo wannan club. Saboda haka mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya yana gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da wannan gagarumin nasara da aka samu, wacce ta saba da tarihin ƙwallon ƙafa a Najeriya. Cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya yi ikonsa. Saboda haka yana godiya da addu'o'i da goyon baya da jama'a suke yi dangane da ci gaban wannan harka da ake nema a ceci matasa, kuma aka cece su. Kamar yadda aka sani, yana daɗa tuna mana cewa ƙwallon ƙafa ta tashi daga wasa na nishaɗi, harka ce ta sana'a a duniya baki ɗaya. Wane da wane, kamar yadda aka sani a Kano da wani sassa na duniya, sun shahara a kan ƙwallon ƙafa, kuma Allah ya azurta su, kuma suna ciyar da mutane da kawunansu da al'umma. Abinda mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya yake fata shine matasanmu na Kano, arewacin Najeriya, Najeriya ma da ƙasashe da duk suka zo suka sa hannu a wannan club ɗin, a kwana a tashi insha Allah su ma su zama suna taimakawa kawunansu da al'umma. Mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya yana godiya da fatan alkhairi. An shirya gagarumin biki na wannan nasara da aka samu, amma saboda yanayi da aka tashi na rasuwar tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya a yanayinsa na girmama irin wannan yanayi ya ce a tsaye da duk wani biki da za a yi domin wannan murna. Insha Allah za a sa rana, kamar yadda SA Lakoya ya faɗa, lokacin da za a zo a haɗu a yi biki na musamman a gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala domin wannan nasara da aka samu. Saboda haka mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya yana addu'a Allah ya yafe wa wato shi tsohon shugaban ƙasa kurakuransa, Allah sa ya dace da rahama, kuma in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. 'Yan wasa yana daɗa yi mana murna da fatan alkhairi, Allah ya sa mu dace. Kuma ya ba da umarni a nan ma a yi wa tsohon shugaban ƙasa addu'a.
Fatan Allah ya yafe mashi. Hakanan kuma duk nasarorin da ake samu suna da alaƙa da cikakken goyon baya da shi ma shugaban ƙasa mai ci na yanzu yake bayarwa, mai girma Bola Ahmad Tinubu. Saboda haka za a yi wa mai girma, wato shi tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, addu'a da fatan Allah ya yafe mashi.
Sallu ala nabiyil karim. Wallahu kafa uku. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. اللهم اغفرهم وارحمهم ولا بعدهم. اللهم اغفرهم وارحمنا بعدهم. اللهم اغفر موتى المسلمين جميعا. اللهم اغفر موتى المسلمين جميعا. Allah ya gafarta masa, Allah ya ba shi ikon amsa tambayar kabari, Allah ya gafarta masa kurakuransa. Kuma da muke biya, Allah ya ba mu ikon tafiya cikin nasara. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. ما سر الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Mu da sauraro za su so su ji suna da kuma matsayi.
Sunana Honorable Kabiru Ado Lakwaya, taimakawa mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya, Sanata Barau I Jibrin, kan harkokin matasa da wasanni, kuma board member da wakil wakilta Arewa maso Yamma a hukumar ci gaban kudu maso yammacin Najeriya.
To, yanzu wani irin farin ciki za ka iya bayyana wa masu kallo da sauraro da irin wannan nasara da kuka samu na hawa Premier?
To, alhamdulillah, kamar yadda kuka gani, dimbin magoya baya da masoya suka fito suka yi dandazo domin su nuna farin cikinsu bayan dogon lokaci da suka ɗauka suna addu'a, suna bin mu sau da ƙafa, suna ba mu goyon baya akan wannan ƙungiya ta Barau Football Club ta samu nasara. Ina cike da farin ciki matuƙa gaya akan wannan nasara da Allah ya bamu. Kuma alhamdulillah, wannan nasara ce ba ta BSP shi kaɗai ma, nasara ce ta jihar Kano, nasara ce ta arewacin Najeriya. Kasa tarihin ƙwallon kafa, wannan shine karo na farko da za mu iya cewa fiye da shekara 35 cewa ta ƙungiya a Kano ta samu Premier bayan Kano Pillars. Yanzu kaga muna da kungiyoyi guda biyu, za a samu ci gaba ɓangaren sama matasa sana'o'i, za a samu competition, za a samu ci gaba duk ta inda ba zato ba. Saboda haka wannan abun farin ciki ne. Kuma muna tsaka da wannan abun dan an shirya za a yi gagarumin taro, sai Allah ya aiko da mutuwar Janar Muhammadu Buhari, tsohon shugaban kasa, Allah gafarta masa. Shi bisa umarnin mataimakin shugaban majalisa na dattawa, muka janye dukkanin wani biki da za a yi domin a nuna alhini, a yi addu'o'i da Janar Buhari akan abubuwan da ya gudunmuwar da ya ba wajen gina ƙasa da abubuwan da ya wajen gina Najeriya. Sannan kuma yi masa addu'a, Allah ya gafarta masa dukkanin kurakuransa da yi, Allah ya fi masa.
To, ana ganin kamar wannan ƙungiya taku ta zama ta biyu a wannan jihar ta Kano, tun daga Kano Pillars ga kuma wannan ƙungiyar. Shin wani irin sako za ka tura al'ummar jihar Kano game da tasowar wannan ƙungiya ta?
Wani abin da ya fi burge ni, idan ka duba yadda abubuwa suka kasance, irin celebration ɗin da irin posting posting da mutane suke a dukkanin media platforms, ba maganar siyasa. Za ka ga 'yan Kwankwasiya wanda suka fi kowa yin ta suna son wannan ƙungiya ta Barau FC. Za ka ga wanda ba sa siyasa suna yi, za ka ga 'yan jam'iyyu iri-iri, saboda duk abin da ya haɗa matasa to ba maganar siyasa. A cikin club ɗin nan akwai 'yan Kwankwasiya da ya haya 'yan bal ɗin nan mun sani. Haka kuma a cikin Kano Pillars ma akwai 'yan APC, akwai 'yan Barau a ciki da yawa. Saboda haka ita bal, gaskiya ni jin daɗi na ita ce ba wani abin da yake uniting, yake haɗa matasa guri ɗaya kamar harka ba. Saboda haka alhamdulillah, na san wannan ƙungiya a matsayin ta yanzu wacce ta taso kuma ta zo ta kai ga wannan matsayi daidai da na Kano Pillars, ina da yaƙini cewa za a samu haɗin kai sosai, kuma kowa ya gamsu da cewa wannan ci gaba ne ya zo jihar Kano, cewa wannan mutane akwai wannan, akwai wannan. Saboda haka ko kana goyon bayan nan ko kana goyon bayan, ba maganar mutane abin da suke tunanin Za a samu derby ko rarrabuwar kai. No, no, no. Wannan abin zai kara haɗa mutane, a ce kusan kullum za a sami engagement, wasu na kallon wannan, wasu na kallon wannan. Saboda haka ni a tunanina ci gaba ne ya zo jihar Kano inda ba za ta ba dole mu gode wa shi DSP, musamman kasancewa shi wannan club ɗin nashi private ne, mai zaman kansa ne, ba na gwamnati ba ne ba. A ce akwai wani individual wanda yake da wisdom, yake da ƙwarin gwiwa ya zo ya taimaka wa mutane. To yana kira ga sauran al'umma wanda su ma suke ganin za su iya wannan abu, su shigo su ma su taimaka, don ya zama a Kano muna da maiwa a ƙungiyoyin wasanni wanda suke premier akalla guda huɗu. Wannan shine fata na.
To wani jan hankali za a yi ga su 'yan wasa waɗanda za ga 'yan ƙananan kulolluka wanda ake tunanin za su iya tafiya gaba ko darajar su ta ɗagu zuwa gaba, misali a zo Pillars ko wannan ƙungiya ta ku?
To a cikin tsarin dama kaga kowane club inda ya shahara za a samu feeder team. Muna da tsari na drive na nemo 'yan wasa daga ƙananan club wanda dama kowa san shi DSP da kusan duk shekara yana yin empowerment, yana ba da kayan wasanni, yana ba wa ƙungiyoyin club kyaututtuka. Ayin baka kula kwanaki ma na jagoranci kai dukkanin club da suke nationwide league gaba ɗayansu, registration ɗin da suka samu na suka biya na wannan shekarar, DSP ne ya biya musu kuɗi sama da naira miliyan 20 haka ya biya. Aka zo wannan a ciki da suka buga wannan gasa. Yanzu haka Kano Ambassadors ba ta samu promotion ta zo NNL ba. Daga NNL me kake zato? Ai kaga kamar pipeline ne na zuwan ta zama premier. Saboda haka wannan shine abin da muke sa rai, kuma na san zai ci gaba da taimakawa. Wannan kaɗai is enough a ce mutanen da suke irin wayannan kulalukan da suke nationwide za su samu damar da za su shigo su shiga cikin wannan.
To Me sakonka ga al'ummar jihar Kano?
Ai na faɗa, sakona ga al'ummar jihar Kano shine na ɗaya, muna godiya da addu'o'i da aka yi wa wannan club, da addu'o'in da ake shi kan DSP, kuma a ci gaba da yi, a ci gaba da yi. Muna son insha Allah, muna kyautata Allah zato wannan club din zai ci gaba da dora, kuma za a samu alherai fiye da yadda ake zato, sakamakon da ko yanzu mutanen da suke a payroll 'yan Kano akan wannan club din, kama daga ma'aikata da management da 'yan wasa, Allah kaɗai ya san adadin su wanda suke samun alheri ta inda ba a samu. Saboda wannan abun shine ga stadium sanata ya gina har guda 13, ya ce zai ci gaba da gina irin abubuwa. Ya gama da Kano ta Arewa, zai danno Kano Central, za a tafi Kano ta Kudu. Saboda kaga da irin wannan ina san insha Allah sai an waye gari har ƙauyuka har mazaɓu sanata sai ya je ya gina stadium nan gaba. Wannan shine abin da ya sa insha Allah.
Masha Allah.
Mun gode.